A cikin shirin za ku ji cewa za a sake zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamnan jihar Edo na jam'iyyar APC a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ita ma za ta gudanar da zaɓen fidda gwani a Alhamis ɗin nan.
Muna da dai arzikin da in muka yi tattali kamar yadda na yi bayani a baya, za mu iya tafiyar da wannan ɗin a haka. To amma dole a yi gyara.
Tsohon shugaban gamayyar jam'iyyun siyasa a nan jihar Kaduna, Kaftin Mai Kano Sara, ya ce bai zama dole a koma tsarin mulkin Prime Minister ba idan har za a yi abin da ya kamata.
Ayin ana maganar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, kai ina tsammanin ma har a Kaduna State ba a magana wata jam'iyya.
Jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta ce tana nan da kwanjinta. To masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku. Nake cewa a dakace mu. To kafin shirin ya ci gaba, sai wakiliyar Fatima ta karanto mana labaran siyasar Najeriya. Fatima, gare ki.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya bayyana cewa kiran da ƙungiyar gwamnonin PDP ta yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu na yayi murabus ba komai ba ne illa wani yunƙuri na karkatar da hankalin jama'a daga mutanen da ya kamata su shagaltu da tallafawa ƙoƙarin shugaban ƙasa na kawo wa al'ummar Najeriya agajin gyaran tattalin arziki. A cewarsa, bai kamata PDP da gwamnoninta su riƙa nema ta hanyar tsoratarwa ba abin da suka kasa cimmawa a demokuraɗiyya tun cikin 2015. A wata sanarwa da mai bashi shawara akan yaɗa labarai Rabiu Ibrahim ya bayar, Idris ya ce bai kamata waɗanda suka gaza kawo sauyi a lokacin da suka samu dama mai tsawo ba su nemi katsewa a karkatar da hankalin masu aiki kan manufar shugaban ƙasa 'yan Najeriya suka zaɓe su don aiwatarwa ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, ya bayyana cewa halin matsalar tattalin arziki ƙasa da ake fama da a ce shine shugaban ƙasa, zai umarci babban bankin Najeriya ya bijiro da hanyar da za a bi a hankali cikin sauƙi domin a daƙile tsadar kuɗaɗe ƙasashen ƙetare, musamman ma dalar Amurka. Cikin wani bayani da Atiku ya watsa a shafinsa na Twitter, Atiku ya bijiro da wasu da hanyoyin da ya ce su ne mafita ga tsallake siraɗin da tattalin arzikin Najeriya ya rufta a ciki. CBN ya karya darajar naira domin a samu shigowar kuɗaɗe daga hannun masu zuba jari daga waje gami da tsadar rayuwa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya kuma tsohon ɗan majalisar tarayya Usman Bugaje ya yi iƙirarin cewa shugaba Bola Tinubu bai iya magance ɗimbin ƙalubalen matsalolin da Najeriya ke fuskanta a yanzu ba. Bugaje ya ce zolayar kai ne ma mutane su riƙa zaton Tinubu zai iya taɓuka wani abu a mulkinsa.
To an gaishe ki, Fatima. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannun mu kuma da sake saduwa a cikin shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa, shirin da ke baiwa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa ba tare da zagi ko kuma ƙetare iyaka ba. Kuma shirin na kawo muku batutuwan da suka shafi fagen siyasar Najeriya baki ɗaya. Bari shirin ya faro daga batun zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Edo a cikin jam'iyyar APC, inda zaɓen ya bar baya da kura sakamakon yadda aka bayyana sunayen mutane biyu waɗanda suka lashe zaɓen fidda gwanin. A yanzu haka dai kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Edo da aka gudanar a Asabar ɗin da ta gabata a matsayin wanda bai kammalu ba. An ɗauki wannan mataki ne a ranar Talata bayan wani taron gaggawa da kwamitin gudanarwar ya yi. Da yake zantawa da manema labarai bayan taron wanda aka kwashi tsawon awanni 3, mai magana da yawan jam'iyyar APC Felix Morka ya ce ba a kammala zaɓen ba, kuma an tsara ranar Alhamis a matsayin ranar da za a sake zaɓen. Idan ba a manta ba, shugaban kwamitin gudanar da zaɓen kuma gwamnan jihar Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya bayyana sunan Dennis Idahosa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, yayin da a nashi ɓangaren jami'in sanar da sakamakon zaɓen Stanley Ogbuaja ya bayyana Senator Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Har yanzu akan zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan amma a jam'iyyar PDP a kuma jihar ta Edo wanda aka tsaida Alhamis ɗin nan a matsayin ranar gudanar da zaɓen, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Debo Ologunagba ya bayyana haka a Abuja. Mr. Ologunagba ya bayyana cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ya amince da ranar, ya ƙara da cewa kuma tuni aka amince da delegate din zaɓen. Ya bayyana cewa zaɓen fidda gwanin za a gudanar ne a filin wasa na Samuel Ogbemudia da ke Benin. To daga batun zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Edo sai batun komawa tsarin mulki na Prime Minister, yayin da wasu ke maraba da komawa tsarin, wasu kuwa sun ce gwamda tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko idan har za a rage kashe kuɗaɗen gudanarwa a gwamnatance. Kaftin Mai Kano Sara shine tsohon shugaban gamayyar jam'iyyun siyasa a nan jihar Kaduna kuma masanin harkokin tsaro, ya ce tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko tsari ne mai kyau wanda idan aka yi amfani da shi. Ya fara bayyana wa shirin Kowa Ɗibo da Zafi bambancin tsarin guda biyu.
Tsarin.
Mulki na shugaba masu cikakken iko, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni har zuwa ciyamomin local government, da kuma abin da ake da shi a parliamentary system. In ka dubi shi shugaba mai cikakken iko wanda muke tafiyar da shi yanzu a Najeriya, za ka ga cewa za a zaɓi shugaban ƙasa ne a sama, shi yana da cikakken iko. Kuma akwai bambancin in zai naɗa ministoci, dole sai ya tura majalisa an tantance, an yadda, an musu tambayoyi tukuna ya naɗa su. Kaga ɗaya kenan. Tsarin prime minister wadda aka tafiyar da shi lokacin su Tafawa Ɓalewa da su Sardauna a jamhuriya na farko, kowane minista da za a naɗa ko prime minister sai ya tsaya zaɓe a mazaɓar shi.
Shi minista.
Eh, shi har prime minister. Yanzu kaman prime minister, shugaban ƙasa kenan. Tafawa Ɓalewa sai da ya zauna ya yi takaran a matsayin shi na ɗan majalisa a mazaɓan shi ta Tafawa Ɓalewa a Bauchi tukuna zai tafi majalisa, daga nan ne zai samu ya zamo prime minister ai zaɓe. Ka gane? Kuma a tsarin prime minister na parliamentary da kake magana, in aka samu wani ɗan tangarɗa a ƙasa, ko harkan tsaro ko na tattalin arziki ko na wani abu, za a iya wani ɗan majalisa zai tashi a majalisa ya ce a rusa wannan gwamnatin a sake zaɓe, ko da lokaci bai yi ba.
Shi tsarin prime minister.
Tsarin prime minister ya ba da wannan dama, za a rusa a sake zaɓe ko da shekara ɗaya suka yi bayan an zaɓe su na shekara 4, wata tangarɗa ta taso da ya shafi tattalin arziki ko tsaro ko wani abu makamancin haka, za a iya rusawa a sake yin zaɓe.
To amma kamar yadda ka ce, idan ɗan majalisa ƙwara ɗaya cikin su da yawa, ra'ayin shi guda ɗaya ya isa a yi wannan?
A'a, ai zai kawo ƙudiri ne kamar yadda ake kawa yanzu a wannan, cewa kaza da kaza da kaza da kaza, sai a yi zaɓe a cikin majalisa, eh, ya cancanta a yi kaza, a'a bai yi ba, ko kuma sai kaga an tsallake ɗin wani ya sha, kamar a ce prime minister ya sauka a yi zaɓe, aka zo aka yi zaɓe, aka ga aka yi ƙuri'a kai a cikin majalisa, aka ga cewa a'a bai dace ba, ko kuma wadda suka ce sun ƙi sun fi wa'ancan yawa, kaga za a ce ya sha, ya tsallake rijiya da baya. To amma in aka zo aka ga cewa abin haka ne, to dole a rusa sai ya sauka. Amma kaga a tsarin shugaba mai cikakken iko, in ba wani laifi ya yi ba ko na cin kuɗi ko kuma aka kama shi da wani abu na cin amana, a ce an tsige shi shi kaɗai, ba za a sauka ba. To amma a tsarin parliamentary za a rusa tafiyan ne gaba ɗaya sai a sake zaɓe. Tafiyar da tsarin parliamentary kamar yadda muke da shi na jamhuriya na farko, 'yan majalisu ba yanda aka sa albashi ma 'yan presidential system na yanzu da muke tafiyar da shi, suna karɓan kaga miliyan 30 a wata duk da allowance da sauransu. A'a, a tsarin prime minister na parliamentary sai kun zo kun yi zama, ba a zama a cikin majalisa, sai dai a kwamiti, kamar suna da wasu abubuwa da za a zo a tantance tsarin abin nan na kuɗi, in kamar shugaban ƙasa aiko ana son a yi muhawara akan yana son wani kuɗi da sauransu. Zaman nan da suka yi a parliamentary shine za a ba su allowance, da shi cikin allowance ɗin za su cira, da shi za su kama haya inda suke zama, in ma a hotel za su zauna, shikenan. Amma kaga a wannan tsari yanzu kuɗi ne kwamiti na zama, kuɗi mai yawa, motoci a ce sai an sai musu, kuɗin jaridu ana basu, kuɗin ma'aikatan da suke makale da su a basu.
To yanzu kana ganin cewa dai wannan tsari shi yafi dacewa da Najeriya a yanzu?
Muna da dai arzikin da in muka yi tattali kamar yadda na yi bayani a baya, za mu iya tafiyar da wannan ɗin a haka. To amma dole a yi gyara.
Da ya koma batun samar da 'yan sandan jihohi kuwa, Kaftin Mai Kana Sara ya ce ba samar da 'yan sanda ne matsala ba, amma gwamnonin jihohi za su iya biyan su kuɗaɗen da ya kamata da kuma kuɗaɗen da za a samar wa 'yan sandan jihohin da makamai irin na zamani.
To gaskiya wannan tsari yana da kyau, duk da cewa yana da alfanun shi, yana da kuma rashin alfanun shi. Alfanun shi shine za a sami matasa da ma'aikata da za a ɗauka a matsayin 'yan sandan jihohi. Kaga an samu ƙarin masu aikin yi da za su tafiyar da harkokin tsaro a ƙasa. Shine babban alfanun shi ɗaya. Kuma na biyun shine zai taimaka wurin tallafa ma a jami'an tsaro wanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kamar 'yan sanda, sojoji na sama, na ƙasa, na ruwa, har da ma civil defense da DSS. Kaga an samu ƙarin jami'an tsaro kenan. To kaga wa'annan alfanun shi guda biyu shine suke da amfani sosai da kuma jama'a za su amfana. To rashin alfanun shine Kaga yanzu in ka ce za ka ɗauki 'yan sandan jihohi, dole ne in ma albashinsu bai kai yadda na gwamnatin tarayya suke biyan sojojin sama, na ƙasa, na ruwa da civil defense ba, za ka kamanta ya kusa da wannan. To tambayan da za a yi shine, shin akwai kuɗin da za a biya wa'annan jami'an tsaro? Tunda ba wai za ka ɗauki 1,000 ne ko biyu ko uku ba, ko ƙaramar jiha kamar Bayelsa, in kana son ka ɗauki jami'an tsaro na jiha kamar 'yan sandan jihohi kamar yadda ake magana, aƙalla ba za su kasa 15,000 ba ko 20. To ka duba ƙarancin albashi ma da jihohi ke biya yanzu, wasu ma sun kasa biyan wannan 30,000 ɗin. Kuma ba za ka ɗauki ɗan sandan jiha ba ka ce wai kawai za ka ba shi 30,000 ko 40. Aƙalla albashin shi zai kai 70,000, kusan abin da ake biya a gwamnatin tarayya. So za ka ga cewa samun wannan kuɗi zai yiwu har a ɗauke su a tafiyar da aiki yadda ya kamata. To wa'annan abubuwa ne da za a duba. Banda wannan kuma kaga sai ka sake ba su horo, sai ka fidda kuɗi da za a horar da su sosai. Banda horo sai ka fidda kuɗi, jihohin kenan nake magana, yadda za su sayi makamai wadda zai yi daidai da takwarorinsu da suke gwamnatin tarayya, watan sojojin sama, na ƙasa, na ruwa da civil defense. Dan ba zai yiwu ka ɗauki bindiga kamar na adaka ka ce za ka ba 'yan sandan jihohi su tunkari 'yan ta'adda da suke riƙe da AK-47 ba. To kaga AK-47 ma yanda ake ji, yadda ake sayan wa'annan 'yan ta'adda ke sayan su, suna sayan guda ɗaya misali a kasuwan Fage bai kasa naira 600,000. So kaga in misali kana da 'yan sandan jihohi 10,000, ka ce za ka ɗauki naira 500,000 ko 600,000 ka sayi sababbin bindigogi, kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Shin jihohi suna da ƙarfin da za su yi wannan? To wa'annan suna cikin abubuwan da za a duba tukuna kafin a tsunduma a cikin wannan harka.
Yanzu kuma shirin Kowa ya Ɗibo da Zafi Bakinsa zai koma yankin karamar hukumar Birnin Gwari ta nan jihar Kaduna, inda shugaban jam'iyyar APC a karamar hukumar, Hussaini Ibrahim, ya bulla cikin shirin yana mai jaddada cewa jam'iyyar ta APC tana nan da kwanjinta a yankin na Birnin Gwari. Hakan ma yasa 'yan jam'iyyun adawa ke ta kwararowa cikin jam'iyyar.
To alhamdulillah, matsayin jam'iyyar APC a karamar hukumar Birnin Gwari yana nan daram, mu ne kan gaba, kuma alhamdulillah gwargwado activities na siyasa yana tafiya daidai.
To za kwatanta mana ƙarfin jam'iyyar APC musamman idan aka kwatanta da sauran jam'iyyun adawa da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari?
Ayin ana maganar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, kai ina tsammanin ma har a Kaduna State ba a maganar wata jam'iyya. Amma tunda kana maganar Birnin Gwari ne, in har aka ce APC a matsayin jam'iyya, to ba wata fati wanda za a ce tana wani motsi ko kuma tana wani tasiri. Mun riga mun yi dominating ɗinsu. Domin me? A halin da ake ciki yanzu, da yawa daga cikin ainihin 'yan PDP suna da kamfen suna dawowa APC.
Mene suka gani APC?
Me?
Me suka gani APC ke kuma?
Abin su gani akan APC ke kuma saboda ainihin salon jagorancin da muke na gaskiya. Menene na gaskiya? Duk wani abu haƙƙi na 'yan fati ko kuma na mutane, muna tabbatar cewa mun ba su abinsu. Ba ma kwangi, ba ma riƙe wani abu.
To wasu suna ganin cewar kamar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta yi sanyi a sakamakon yadda su jam'iyyar adawa suka taso. A matsayin na shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, ya wannan batu yake?
Wannan ba gaskiya ba ne. APC ba ta yi sanyi ba. Da issue ɗin da ke damun mu shine ba kowane abu ne za ka zo kai magana a kan shi ba. Da ita kanta gwamnatin, wato ƙaramar hukuma, da mu kanmu fati, abin da ya fi damun mu shine maganar tsaro. Kuma alhamdulillahi gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma suna nan suna bakin ƙoƙarin su a ga cewa an samu sauƙin matsalar tsaron nan. Manoma sun koma gonakinsu sun yi noma. Kuma insha Allahu a matakin nan da muka ga an ɗauka, to za a ga ainihin canji na kasuwanci da ainihin kaiwa da komowa na mutanen Birnin Gwari. Amma ba shakka ba wani sanya da jam'iyyar APC ta yi. Muna nan ko muna ci gaba, kuma mutane suna nan suna ba mu goyon baya gwargwadon yadda ya kamata, ba tare da wani tunanin cewa akwai wani party da za su zo ta yi dominating.
To ana ganin cewar jam'iyyar APC tana ɗaya daga cikin jam'iyyar da ta baiwa jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya gagarumin gudunmuwa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, musamman a lokacin zaɓuka Da aka iya gabata tun kama daga zaɓen shugaban ƙasa har zuwa na gwamnoni, musamman ma na shugaban ƙasa, ana ganin cewar a jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da jami'ar APC ta yi nasara a jihar Kaduna baki ɗaya. Ina matsayin gudunmuwar da ainihin jami'ar APC take ba da ko kuma matsayin 'ya'yan jami'ar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, musamman aka la'akari da yadda ake tafiyar da harkoki a jihar Kaduna?
To, yadda ake tafiyar da harkoki na siyasa a jihar Kaduna, ka san abubuwan sai a hankali. Kullum mu a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, abin da ake ɗan tarnaƙin da muke samu, ana maganan tsaro, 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 tsaro. To amma muna tabbatar ma ainihin gwamnatin jiha ko ma gwamnatin tarayya, duk lokacin za a kawo wani abu ƙaramar hukumar Birnin Gwari, ƙaramar hukuma a shirye take. Mu ma mutanen ƙasa a shirye muke mu ba da ainihin tsaron da ya kamata mu ba da saboda wannan abin a kai shi Birnin Gwari ko kuma a tsaya a aikin shi a Birnin Gwari.
To menene kiranka ga 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari?
To kira na ga 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari shine goyon bayan nan da suke bayarwa, da Allah su ci gaba da shi. Kuma ina tabbatar musu cewa gwamnati tana nan tana lura da duk abubuwan da ke faruwa, kuma ba da jimawa ba roman demokradiyyar ɗin nan zai gangaro ya zuwa ga kowa da kowa insha Allah. To al'umman jihar Kaduna, da farko dai muna yi ma Allah godiya, mun ga ƙarshen shari'an nan na His Excellency da ainihin ita da shi Ashiru, Allah ya ba mu nasara. Kuma babban abin da yanzu na san His Excellency ya sa gaba shine yadda za a yi a raya karkara. Saboda haka ina son mutanen jihar Kaduna, mutanen birni da na ƙauyuka na karkara, a yi ƙoƙari a ba His Excellency Senator Uba Sani cikakken goyon baya saboda ya ji daɗin aiwatar da ayyukan da yake so na raya karkara.
Shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, Usaini Ibrahim kenan ke jaddada cewa babu wata jam'iyya da ake jin ɗuriyar ta banda APC a Birnin Gwarin. Masu sauraron mu, za ku iya shigowa cikin shirin daga ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan. Da haka kuma shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa ya kammala. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na kafar YCMC Media Kaduna, Najeriya, sai abokiyar gabatar da shirin Fatima, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube da kuma TikTok don samun wasu shirye-shiryen.